Ina so saurare ku yanzu. To ina so ku shiru ku gaya min menene ya kawo ku a kwanakin nan. Saboda musamman
Ina so waye shugaba a cikin ku?
To ku ƙyale shi ya yi magana.
Assalamu alaikum. Muna godiya mai girma gwamna, Allah ya saka ma da alheri. Dama mun san kai masoyin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. To mu dama ba wani abu ne kawo mu akan kishin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam muka zo. Mun zo ne akan kishi akan janabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da malamai wasu suke sakin baki, duk kalmar da ta zo daga bakin su suna faɗawa akan janabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wanda mu ba haka muka sani tarbiyyar mutanen jihar Kano ba, ba haka muka sani ba tarbiyyar masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Mun san gwamna masoyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ne, sai muka tawo muka kawo koken akan maganganu waɗanda jiya aka sanar Malam Lawan Ibrahim yayi akan janabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. In yana magana akan Annabi sallallahu alaihi wasallama, yana magana wacce ko da iyaye ba a yi. Domin san wannan ya saba da shari'a addini, ya saba da gaba ɗaya, duk wani mai girma ana ba shi girma. Domin mun zo ne koken mu mun kawo shi akan lalle ina a ɗaukan mana mataki kamar yadda muka ga ana yi, ana ɗaukan mataki akan duk wanda ya soki janabi kan janibin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Mun gani kamar yadda a baya ta gwamnatoci, ita wannan gwamnati tamu mai albarka, a lokacin baya sanda aka yi inconclusive ta bi kadin ta haƙƙi a kotu har iya inda ƙarfin ta ya ƙare. Domin san cewa sun san Annabi gaba da su yake. Tun da Annabi gaba da su yake, mu ma muna so irin matakin da suka ɗauka wancan, kamar yadda wancan suka ɗauka, muna so wannan ma lalle ilalla a ɗau mataki akan wannan malami da yake sura adam akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. A ɗau mataki yadda wancan duniya ta gani gwamnati ta yi iya ƙoƙarinta a wancan lokaci, to muna so wannan akan Annabi a rubanya ƙoƙari fiye da wancan. Mu iya buƙatar mu da muka zo ke ce.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم. Ko jama'a, musamman wannan matasa wanda kuka fito daga ƙungiyoyi daban-daban na addinin Musulunci, wanda kuke cikin birni da kewaye, muna muku sallama irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum warahmatullahi. Ina so na yi amfani da wannan dama mu gode muku ƙwarai da gaske, saboda yadda na ga kun gudanar da wannan jawabi, yadda kuka haɗo kanku kuka zo gidan gwamnati domin son ku ga kun ga gwamna kuma kun yi masa jawabin abin da yake tafi. Duk da cewa ba ku sanar da mu ba, ba ku rubuta ba. Yanzu yadda na fito da tawaga za mu shiga mu biya 'yan fensho kuɗinsu. Wataƙila akwai 'yan uwan kuma a ciki. Na hango ku cewa an rufe gate. Haƙƙi ne kuma a kaina in saurare ku. Shi ya sa na juyo na bar wancan na zo in gan ku, in ji me ke tafe da ku. Kuma na ji, kuma na fahimta. Ina so in tabbatar muku, kamar yadda muka karɓi waɗannan koke-koke da kuka rubuta a jikin takardu manya-manya, ku ba ta guri. Ku ba ta gurin ta shigo. In Allah ya yarda, a yi shiru. Wannan koke-koke Da kuka kawo, musamman irin ɓatanci da ake yi wa manzo sallallahu alaihi wasallam. Ina son tabbatar muku yadda kuka zo wannan a maimakon miliyoyin al'ummar musulmi maza, kuma in Allah ya yarda za mu ɗau mataki wanda bai saba wa shari'a ba. Abin da nake so shine, kamar yadda kuka zo a haka, a je a rubuto wa gwamna takarda, wacce ita takarda ita ce za a yi amfani da ita daga nan har ƙolin ƙolin ƙoli. Shugabannin tun da waɗanda kuka yadda da su, su rubuto min takarda na wannan kuka ko koke-koken da kuka kawo. Mu kuma za mu saka kwamiti na manya-manyan mutane, malamai, waɗanda za su duba. Na ji wani yana cewa akwai bidiyo na abubuwan da suka faru. Wannan bidiyo za mu same ta, kuma za ta zama shaida akan irin abubuwa da aka yi. Amma ina kira gare ku, kamar yadda na ga rubuta a ɗaya, ana son gwamnati da sauran shugabanni na addinin musulunci su ɗau mataki. Sai kuma wani ya ce in ba a ɗauka ba za su ɗau mataki. Wannan mataki shine nake so in ja hankalinku. Akwai doka wacce bisa kanta muke tafiya. Addinin musulunci muna da dokoki a mulki, tsarin mulki wanda kundin Najeriya ya bayar, akwai dokoki. Saboda haka kada a je a wuce gona da iri. Tunda kuka kawo kuka, sai ku jira, mu kuma mu sa kwamiti a yi bincike, kuma duk abin da za a yi kuna gani da ku za a yi, al'umma suna gani. In ma ya kama ku je ku ba da shaida, za ku je gaban kwamiti kuma za ku ba da shaida. Gwamnatin jihar Kano da kuma al'ummar jihar Kano, kaso 99 musulmai ne, kuma dukkan albarka tana cikin jihar Kano. Kuma kamar yadda ake faɗa ko ba a faɗa ba, wannan jiha jiha ce ta masoya manzo sallallahu alaihi wasallam. So da haka ku yi haƙuri, a je a rubuto a kawo mana takarda, mu kuma za mu ɗauka daga nan. Kuma yadda kuka zo haka kuka gan mu lafiya, muna da Allah subhanahu wa ta'ala ya mai da ku gida lafiya. Allah ya kare jihar Kano, ya kare addinin musulunci. Duk wasu masu son kawo mana fitina a jihar Kano, Allah kai mana magani. Zaman lafiya muke so, kwanciyar hankalinku muke so. Wannan shine jawabi da zan yi. Kuma ga wakiliyar mata da ta zo, ke ma muna yi miki barka da zuwa maimakon dukkan mata musulmai wanda suka zo wannan guri. A je a rubuto, ina so a nan a nuna mana su wane ne shugabannin. To a je ku je, eh, ba ku je ku rubuto, ya isa. A je a rubuto. Idan an rubuto wannan takarda, a kawo wa sakataren gwamnatin jihar Kano, gashi muna tare da shi. Ga ofis ɗinsa a can. Amma in kun bashi, ku tabbatar an buga muku stamp cewa an karɓa, kun karɓi wannan kwafi kun ajiye. Saboda wannan ita ce shaidar ku na cewa kun kawo wannan takarda. Yaushe za a kawo masa? Gobe?
Gobe, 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 gobe.
Masha Allah, yanzu za mu shiga taro. Za su je gobe in Allah da ka ba su wani lokaci za su yi.
Ku iya zuwa ƙarfe 10 ko? To 10 ofishin sakataren gwamnati, 10 ofishin sakataren gwamnati, in kun bashi ya buga muku stamp, ku karɓi acknowledgement, ku ajiye mu kuma ku jira mu. Na gode, salamu alaikum.
Gidan gwamnatin Kano kenan da muka zo zanga-zanga akan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Gashi nan maza da mata sun fito. Alhamdulillah. Gidan gwamnatin Kano kenan.
Duk wanda ba zai iya ba ya tafi.
Shine gaskiyar magana, shine gaskiyar magana. Ba abin da muka zo nema.
Ka ga me ka zo nema?
Eh, ba abin da muka zo nema a nan gurin wallahi.
Shi kenan ba su zo su yi wa annabi kara.
Eh wallahi, ba abin da muka zo nema. Wallahi tallahi Annabi ne ya kawo mu, ba abin da muka zo nema. A daina taba mana Annabi Muhammad kawai a zauna lafiya. Wallahi a daina taba mana Annabi a zauna lafiya.
Ni kai ku rubuta ku gaba wancan
Ba wata ba abin da muke nema a gurin gwamnati, shine gaskiyar magana. Eh, a daina taba mana Annabi Muhammadu.
amma in aka zauna a nan aka manta aka zauna ya ga zaman
Eh,
Ba cin mutuncin annabi ba.
shine gaskiyar magana.
Muna nan da su a unguwanni kala-kala.
Eh,
Maulidi shirka ce, takuta ha shirka ce, babu abin da ba sa faɗa kai wanda ka je bari. A hana malamai, a hana malamai wa'azi. A hana malamai wa'azi da amma ai ban maza lafiya gare ta akan irin unguwanni. Yanzu da kin tafi maulidi, maulidi kin tafi shirka. Sa kika da
gaskiyar magana. Sosai kuwa. Kina neman haƙƙin wannan shine jiya jiya. Wallahi wallahi ba mu yi asara ba. Wallahi riba muka ci wallahi. Wallahi riba muka ci wallahi. Suna ji mana. Suna ba abin da ya dame su ne, suna ji. Suna ji, wallahi suna ji. Wallahi suna ji. Wallahi suna ji. Ba abin da muke jin tsoro akan Annabi Muhammad wallahi. Eh, sai ƙarya. An kira jin ka duba fa, ka duba fa. Eh, mun fito ne saboda Annabi Muhammad. A daina taba mana Annabi a zauna lafiya. Shine gaskiyar magana. A jihar Kano garin Annabi Muhammadu ne. Garin masoya Annabi Muhammadu ne. Saboda haka gwamnati ta ɗauki mataki a daina taba mana Annabi Muhammadu. A zauna lafiya. In ba a daina ba ko mu ma za mu fito mu ɗauki mataki wallahi tallahi. Wallahi tallahi akan Annabi mun yarda mu mutu duka. Wallahi duka kowa ya kare. Akan Annabi Muhammadu.
Wannan shine abin da ya kama wajen gwamna.
Wallahi mun yarda kowa ya kare.
Alfarma ake nema, wannan wajibin gwamna ne.
Ba abin da muke nema a gurin gwamnati.
Yauwa.
Abin da muke nema wajibi ne a gurin gwamna.
Wajibin sa.
Eh, wajibi ne a gurin gwamna abin da muke nema. Wallahi mun yarda mu kare akan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Wannan abu ba na iya wata ƙungiya ba ne ko iya wata gida ne.
Eh, magana ake ta Annabi Muhammad.
Duk musulmi ne ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Eh, eh,
Duk mai kishin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wannan abu ya shafe shi. Da haka ya zama wajibi akan gwamna ya ɗauki mataki akan wannan al'amari.
eh, a ɗauki mataki. Eh, a ɗauki mataki a zauna lafiya.
Yauwa, saboda abu ne akan Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
A daina taɓa mana Annabi a zauna lafiya.
An yi na ɗaya, an ba da haƙuri, an yi na biyu, an yi na uku.
Eh, shine gaskiya. Eh,
To wannan shine na ƙarshe wanda ba za mu bari ba.
shine gaskiyar magana.
Insha Allah, in dai gwamna bai ɗauki mataki ba, to mu za mu ɗauki mataki da kanmu.
Eh, eh, shine gaskiyar magana. Shine gaskiyar magana.
Ba wanda muke tsoro akan manzon Allah.
Eh, duk wanda ya ga ya fito Annabi Muhammad ne ya kawo shi.
Akan manzon Allah ba wanda muke tsoro.
Wannan shine gaskiyar.
Yawwa.
Ba wanda muke jin tsoro akan Annabi Muhammad.
Wannan shine saƙon da muke isar da Allah.
Ba wanda muke jin tsoro.
Assalamu alaikum.
Eh, shine gaskiyar magana. Live ne ai.
Sallama. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam.
Koma gefe mai magana.
Rubutu akan lamarin annabi? Ha ba malam. Me za mu tsaya wani rubutu? Annabi, annabi, wallahi ba za mu yi ba. Annabi Muhammadu, annabi Muhammadu, a taɓa annabi mu yi rubutu sai mun nemi apply masa. A taɓa annabi a ce sai mun nemi apply. Ina, ina, a taɓa annabi, a taɓa annabi a ce sai mun turo wani apply, ba zai yi ba wallahi. Annabi fa, ba fa kwangila muke nema ba fa, ba fa kwangila muke nema ba fa. Ko kuma ai mana wani a taɓa annabi Muhammad a ce za mu tsaya wani abu. Raina da rayuwa ta fansa gare ka ya Rasulallah. Raina da rayuwa fansa a gare ka ya Rasulallah.
Koma gefe, mu koma gefe.
Protocol ta ina? Sai ka ce mun zo neman kwangila? Da ya suke.
Sai a hargitsa abin ba.
Sai na ce ma ɗan
Ya biyo mu ne?
Kawai a nan zan kafe.